Rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda sanarwa ya gabata cewa za mu samu bakon malami a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. To alhamdulillah, ga malam Allah ya yi isowansa kuma muna tare da shi. So malam sananne ne, bai da bukatan sai wani gabatarwa, musamman ga wayanda suke kallon Islamic channels da kuma suke bin malamai a social media. Malam shine babban limami, shine chief imam na Cyclic Energy Masjid da yake Airport Road, kuma yakan gabatar da karatuttuka a wurare da dama a nan cikin Abuja da kuma wajen Abuja, musamman irin Annur da sauran wurare. Mu ma kuma Allah ya sa mu yi babban kamu yau, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da malam da abin da zai gaya mana, kuma mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfani da abin da muke ji. Ya Shaykh, fa tafaddal.
جزاكم الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa dai da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi, wanda yau muna 14 ko? 14 ga watan 6, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ita ce ranar 15 ga watan 12 shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da tunatarwa ga juna kan abin da ya shafi wajibi daga cikin wajibai da Allah ta'ala ya ɗora mana. Abin da aka ce za a yi magana a kai kenan shine tarbiyya. Za mu yi magana ne a kan su 'ya'ya ɗin kansu, wanda taken muhadara shine al'abna'u ni'matun wa amana. 'Ya'ya haihuwa ni'ima ce, a lokaci ɗaya kuma mai amana ce. Haihuwa ni'ima ce, kuma mece ce? Amana ce. Ka san da wannan, ka san da me, ka san da wannan. Za ka ga mun saba idan za a ɗaura mutum aure, abin da yake mai da hankali a kai a buga kati, a kama wuri, a yi kaza, a yi kaza. Baya ganin cewa fa wani abu ne za a rataya mai, dalilinsa yana iya zuwa aljanna kuma yana iya zuwa wuta. Domin aure mustahabi ne ma, shine magana mafi ƙarfi, mustahabi. Ka ƙololuwa ka ce sunna, amma tsayuwa da wajibin aure fa shi menene? Wajibi ne. Mun lura, tsare haƙƙin mata, tsare haƙƙin 'ya'ya, tsare amana aure, wannan shi menene? Wajibi ne. So da haka 'yan uwa sai mu kula lokacin da za mu shiga cikin wani sha'ani. Idan aka ce tarbiyya, Alƙur'ani ya yi magana akan tarbiyya, faɗin Allah ta'ala wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Ya Allah, ka ji kan iyayena kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami. Kama rabbayani, ana ganewa, kamar yadda suka rene ni ina mai ina ɗan ƙarami. Ashe kaga kalmar tarbiyya daga Alƙur'ani ne. Idan mun kalli wancan gori da Fir'auna yawa Annabi Musa, tunda duk wanda ya rasa hujja ƙarshe sai gori, yake cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin Alam nurabbika, yanzu kai Musa, kai zaka zo ka ce mana kai annabi ne? Alam nurabbika fina, ashe ba mu rene ka nan cikin mu ba? Kaga me reno ko? Yawa, ashe ba mu rene ka ba. Tarbiyya ita ce kula da reno, ai ta tarbiyya abu. Shi yasa da yawan yaren Larabci in ana magana kan kiwon kaji sai a amfani da kalmar tarbiyyar kaji, sai a ce tarbiyyar dawaki, saboda renon su kake dan su tashi daga wani mataki su je mai wani mataki. Kowa ya kalli kansa sai ya koma ya duba lokacin da ya zo hannun mahaifiyarsa, ɗan laɓuɓu, ɗan ƙarami, ana ma tsoron taɓawa kada ya kare, ana cewa riƙe da kyau saboda da an bar kan zai mai yawwa. To haka dai su wannan dai dangane da wannan kenan. Tarbiyya in aka ce a dunkule, huwa tashkilu tijahatil afrad, shine saita mafuskantan al-afradu, ɗaiɗaikun mutane, individuals kenan kuke cewa ko? Saita mafuskantan mutane, a ce nan ake so a yi, ko nan ake so a yi, ko nan ake so a yi. Abinda ake cewa tarbiyya shine a saita inda ɗaiɗaikun mutane za su fuskanta, amma saitawar za a yi ta ne wifka kiyamin mu'ayyana, wato a ƙarƙashin wani tsari sananne, wasu halaye, wasu ɗabi'u. Akwai tarbiyya ta ƙabila, ana ganewa? Yawwa, akwai tarbiyya ta ƙabila. Wata ƙabila ta yi fice wurin tarbiyyar 'ya'ya mata, yana da wahala a auri ɗiyarsu a sako ta. Ko ba gane ba? Sun yi fice da haka. Wasu kuma sun yi fice akan iya tarbar baƙo. Kaga wannan tarbiyya kenan a me? Ala mustawa na ƙabila gaba ɗaya. Akwai mustawal afrad, akwai mustawa na jama'a, saboda akwai abin da mutum ɗaya baya yi sai dai mu duka. Idan mutum ɗaya ya tsayu da shi, ba a ganin tasirinsa sai a lokacin da duk muka ɗauki cewa za mu yi haka. Da ainihin taimakawa ɗaiɗaikun mutane ala takwinin nazarati salima, wajen samar da kyakkyawan duba ilal haya, a saita ƙwaƙwalen mutane. Tarbiyya saita ƙwaƙwale, saita tunani, yadda za ka yi wa rayuwa kyakkyawan kallo. Kar a ce wane dan yana talauci sai ya rataya kansa, ko yana aiki Allah ya jarabce shi, ko jari ya karye sai a ce ya rataye kansa. Ba haka ake samu ba? Kaga yadda wannan yake kallon rayuwa bai samu horo ba. Da ya yadda bawan Allah ne shi, Allah ya halicce shi, shi ɗin baya da iko akan rayuwarsa sai yadda Allah ya so ya yi da rayuwarsa a matsayinsa na bawan Allah. Batun ya yi tunanin salwantar da rayuwar da ba shi ya samar da ita ba, Allah ya samar masa ita. So kenan ba ka da hurumi, rayuwarka ce, amma ba ka da hurumin ka salwantar da ita. Haka nan ba ka da wato ba ka da hurumin ka tauyar da rayuwar, a'a, sai dai ka yi yadda Allah yake so. To hakan ba zai iya samuwa ba, babu ko shakka ‘yan uwa masu daraja, hakan ba zai samu ba sai idan an samu tarbiyya. Bi ma'ana, idan kana so ka san wai menene tarbiyyan nan ne, shine tarbiyyatu jilin ala namati sahaba, wato horon wasu mutane. Jilu shine generation, tarbiyyar wani generation ala namati sahaba, wanda za su taso tamkar ko akan tsarin sahabbai, almajiran manzan Allah. Ana gani a samar da mutane da za su yi irin almajiran manzan Allah. Na farko, ya taƙiduna mu'taqadihim, suna da aƙida irin ta sahabbai. Ɗan wata ƙaramar girgiza Ba ta sa mutum ya sauka a layi. Ka san idan kana da imani fa, kana jin kai mai imani ne, ana sallah da kai, ana addini da kai, sai Allah ya ɗan jeho jarabawa ya gani za ka tsaya ko za ka sauka. Nan ne za a gane da gaske kake. Sahabban nan gaba ɗaya ba wanda bai fuskanci jarabawa ba, amma suka tsaya kyam. Mutum ɗaya ne fa annabi ya aike shi da wasiƙa zuwa ga ɗaya daga cikin mutum biyu na duniya wanda suke super power. A lokacin su suka raba duniya biyu suna mulkarta, Kaisar da Kisra. Aka tura shi wannan fada da wasiƙan manzan Allah. Bai buɗe ya ga mai ke ciki ba, yana zuwa ya yi iso. Mai tarihi ya ce da ka gan shi to a jikinsa akwai alamun kaya irin na larabawan ƙauye, ba ma ba laraban birni ba. Da an gan shi an gaba ƙauye, baya da wasu kaya da za su nuna ya wani waye. Haka aka gan shi ɗan kamar gayanan gayanan. Ya zo ya yi iso. To a dacin ba su wasa da ɗan aike, haka masa iso ya shigo. Haka ya tattaka wannan abin da ake takama, ya tattake shi, ya je ya tsaye, ya ce ni ɗan aike ne daga Muhammadu Rasulullah. Aka ce karɓo wasiƙan nan da ke hannunsa a karanta, sai ce a'a, inna ma amarani Rasulullah an unawilaka alkitaba yadan biyadin. Ba yiwuwa in dai wani zan ba dai in koma. Annabi ya umarce ni ne in baka kai sarkin. To tun daga nan sarkin ya gane ashe akwai wanda ake wa biyayya fiye da shi a bayan ƙasa. An gane tarbiya? Ba abin da ya mai da shi haka sai me? Sai tarbiya. Annabi ya umarce ni in baka wasiƙa yadan biyadin, wa ana la ukhalifu amran li rasulillah. Ni ko ba ni saba wa annabi umarni, ba dai kai ya ce in ba ba, to ba yadda za a yi in ba wani sai kai, ko ka karɓa ko in koma. Dole aka sakko aka ce zo ka bani abin da ba a yi a babba fada, amma dole aka yi haka, ya je ya bayar da hannunsa. Kawai idan ka ɗauki wannan zai gaya maka waye sahabi. Ana ganewa? Irin waɗannan 'ya'yan ake so. Yaro ɗan shekara 10, Anas ɗan Malik, shekararsa 10, aka kawo shi hannun manzon Allah. Ya ci gaba da annabi hidima. In yanzu ne za mu ce child labor ko waye kuke wani dai turanci da kuke bugawa. Maman ta ce kowa ya baka kyauta, amma ni ban samu abin da zan baka bayan Rasulullah, amma ga ɗana na baka shi har abada. Falyaqdimka ma shi ita, ya tama hidima har iya lokacin da ka so, na baka shi. Kuma ta kau da kai. Anas dan Malik shi ke riƙewa annabi buta in zai je bayi, in ya fito zai karɓa, zai tsaya kusa da gurin da an neme shi, duk abin da annabi ke so shi ke masa hidima. Wata rana sai annabi ya aike shi, yana tafiya wajen aiken, mahaifiyarsa ta ga ya daɗe ran nan bai dawo gida ba. Anas, ya aka yi? Ya ce arsalani Rasulullah sallallahu alaihi fi hajatin, ko kuntu fi hajatin li Rasulillah, ina na je wani aiken manzan Allah ne. Sai mahaifiyar ta ce wa ma hajatuhu, mecece buƙatar da annabi ya aike ka haka daɗe haka? Kala ya ce innahu sirrun. A wannan ba za ki ji ba mama, ni da manzan Allah ne. Innahu me sirrun. Wannan ba tarbiya ba ce? Dan shekara 10, yanzu ga mu nan kitikin kitikin da mu ba mu da sirri. Da abin da za a yi mitin a masallaci yau kusan ɗaya yake da aje gidan rediyo a faɗi. Eh? Muna iya mitin a masallaci wani je gaya matar shi. Inda muna buƙatar matarka ai sai mu kira ta, mu sa ta a memban kwamiti. In ta fi ƙarfin ka kai ta fi ƙarfi, ba ta fi ƙarfin ba mu. Kun lura? Mamansa ya ƙi gaya mata, ya ce innahu sirrun. Ita kuma da yake uwar ƙwarai ce, ta ce na ƙarfafe ka, ka ɓoye sirrin manzon Allah. Shi yasa wannan Anas ɗan Malik ya ce idan alƙiyama ta tsaya zan tashi da wani sirri wanda da shi zan je kabari na manzon Allah, ko matansa ba su sani ba sai ni. Ba dai shi annabi ya amince mawa ba, to ba mu ji.
Jama'a, magana ake kan yaro ɗan shekara 10. Mun shirya mu samar da irin waɗannan yaya? Eh, shine tambaya. Mun shirya mu samar da irin waɗannan yaya? Ba a taɓa cin nasara ba a duniya babu sirri. Shi ya sa ma annabi ce ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar biyan buƙatunku na yau da kullum bil kitman, ta hanyar ɓoyewa da rufewa. Sai annabi ya ce fa inna kulla zu ni'matin mahsud. Kowane ma'abocin ni'ima ana masa hasada. Yawwa, an rubuta nan da sati ɗaya ana sa ran za a baka minista. Kar ka zo ka ce za a baka minista. A'a, malam a sa ni a addu'a, ko malam din ne kaka gaya mai. A to malam ba mutum ba ne, shedan bai tasiri kan malam. Kar ka ce za a bani minista. A'a, wani alheri ya tunkaro na sa ni addu'a. Idan dan gulma ne sai ya je ta neman menene da na rage na shi, ai baka gaya mai ba, amma a sa ka addu'a. Muna ganewa? In ka ce ana sa ran za a sa ni minista, an ɗau sunana, wani a ran nan zai kama shiga ya fita, shi ba wai a bashi ba, a'a, ka dai rasa. Kuma kila tare kuke sallah a masallaci guda. Ashe sirri yana da me? Yana da muhimmanci. To ina ga mun gane waye sahabbai, tunda ba magana na zo yi kan sahabbai ba, amma duk wanda muka ɗauko malam ya ishe ka misali a kowane gefe, wajen biyayya ga annabi, wajen riƙe sirri, wajen wannan, wajen jajircewa, wurin haƙuri, babu wani sahabi ɗaya da bai taimaka ba wajen ɗaga addinin nan. Shi yasa babu wanda zaka ga yana zagin sahabbai sai wanda ya lalace, wanda baya da rabo a lahira. Ba a yi kamar su ba kuma ba za a yi ba. Su ne best generation, daga su sai dai baya. To kaji, amma aka ɗauko kwangila, muna zaune lafiya a ƙasanmu, aka shigo da irin su 'yan shi'a masu zagin su, suna cin mutuncin su, har ma matar manzon Allah. Yau mutum ya kafa kyamara haka ya zauna yana so ya gamsar da kai matar manzon Allah ai ba mutum ya kirki ba ce, shi uwar shi ce mutum ya kirki. Ana ganewa ai? Yawwa, ka gan shi ga yanan zaune dan babbaku da shi, wai nan uwar shi mutum ya kirki ce, matar shi mutum ya kirki ce, amma annabi ne Allah bai ba shi mata mutanen kirki ba. Akwai hankali a cikin wannan? Eh, saboda Allah, waye dan gatan Allah? Ba annabi ba? A ce shi abokanan babanka duk mutanen kirki, amma abokanan annabi mutanen banza, kai ma ka san baka da hankali, kai ma ka sani, kuma mai karɓar wannan magana. Duk wanda za ka ga ya soki wanda yake tare da annabi, wallahi annabi yake son suka, amma yana sha tale-tale ne kafin ya zo wurin. Ana ganewa? In dai wani yana tare da annabi kuma ya yarda da annabi, ya bi annabi lokacin tsanani kamar yadda Allah ya ambata, sai ka ga wani yana suka shi, to annabin yake hari, amma ba zai soku da wuri ba, sai ya fara soke mai na kusa da shi ya gama, sai ya dawo kan annabi. Shine manufar. Allah ka gyara zuciyarmu. Shi ma kaga wannan ƙalubale ne da ya kamata ku riƙe 'ya'yanku, don yanzu ɗanka sai ya nisa cikin shi'a baka sani ba. Ana zagin matan manzan Allah da shi, ana zagin sahabban annabi da shi, ana zagin addini da shi. Ko ko ya faɗa aƙida ta tsine Kala Kato wanda ba su yarda da hadisi ba. To kaji da abin suna yi a ƙauyance, ɗan Kala Kato baya boko, bai wanka na kirki, bai boko, abubuwa da yawa ɗan Kala Kato ɗan tatsine bai yi. Yanzu kuma sun fara yin modern abin nan tatsine, ana ganewa sun ɗan wayar da abin, za gan su ma suna ɗan tafiya da zamani. A dai ɗauki mutum a jefa shi a halaka. Allah ka ba mu ikon kiyayewa da yin taka tsantsan, ka kuma tsare mu daga taɓewa. To wannan a ainihin tarbiyyantar da matasa akan tsarin sahabbai, ko ka ce yara wanda suke bin aƙidar sahabbai, sannan suna bin manhajin sahabbai wajen fahimta alƙur'ani da sunnar annabi Muhammad. Ana koyi da su, ana koyi da halayensu da ayyukansu. To ta ya ake samun tarbiyya? Ta hanya ta farko shine azzawajul mithaliyu wartibatuhu bit tarbiyya. Auren ƙwarai, auren ƙwarai, auren da ya dace da kuma yadda yake da alaƙa kai tsaye da tarbiyya. Auren ƙwarai da alaƙarsa da tarbiyya. Idan aka ce auren ƙwarai, Ana nufin a auri mata ƙwarai, mata kirki. Ana ganewa? Sai dai an gama. Jazakallahu khairan, fataha Allahu alaik. Wato aure na gari da kuma alaƙarsa da tarbiyya, wanda shi aure a musulunci yana da fa'idoji, gamammun fa'idoji da maslaha ta zamantakewa. Duk al'ummar da aka yawaita aure a cikinta, zina da luwaɗi da alfasha yana yin ƙasa akan al'ummar da ba a yawan aure a cikinta. Misali, yanzu ka ɗauki arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, ina aka fi zinace-zinace? Babu ko shakka kudancin Najeriya. Domin har yanzu mu akwai abin da ba mu kai ba, a ce maka ga wasu yaran ƙarƙashin gada, ba wanda ya san familin su, kawai yara ne na titi. Ko uwa na karuwanci, ɗiya na karuwanci, jika ma tana yi, kuma duk sun san sana'ar juna, business ne kawai, family business. Eh, ko ba haka ba? Amma mu kaga abin bai kai haka ba. Har yau da wuya wata ta fito tana ilanin cewa ni karuwa ce, ilanan tana sanarwa. A'a, sai dai ana yan dabaru, ana yin yan wayau, amma dai bai kai bayyana ba. Kenan yankinmu ana yawaita aure. Yawan aure ba ƙaramin alkhairi ba ne. Tsare-tsaren da aka ɗauko, ina jin lokacin Kwankwaso ne ko a Kano, aurar da zawarawa. Wannan abin da ake yi wanda Sheikh Aminu Daurawa ke jagoranta ba ƙaramin kau da ɓanna yake yi ba. Kar ka zo ka faɗa mun wai siyasa ce. To ai mu siyasan muke so a yi ta ƙwarai. Kai ma in ka zo sai ka bullo da wani abu na ƙwarai da za a yi ba maka. Jama'a muna ganewa? Kenan don ana siyasa mutum ya abun ƙwarai ba za a yi ba mashi ba? Kenan ba musulunci muke yi ba. Menene fa'idar auren zawara wannan? Na farko, an rage zinace-zinace. Ana ganewa? An raya sunnan manzan Allah, za a haifar da zuri'ar da za su bauta wa Allah. Muna ganewa? An rage barna a bayan ƙasa. Idan aka bar zawarawan nan, to barnar da za ta haifu ba kaɗan ba ne. Don haka aurar da zawarawa abu ne mai kyau, don umarnin Allah ne. Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum. Allah ya ce ku aurar da gwagware daga cikinku, wa salihina min ibadikum. Har bayi, idan mutum bawa ne fa, in ya haifi ɗa za a ɗau ɗan a kai kasuwa a sayar. Amma Allah ya ce har bawa in kana da shi ka mai aure. In ya kunu fuqara, in da suna fama da talauci, yughnihim Allahu min fadlihi, Allah zai wadata su cikin falalarsa. Bi ma'ana, duk wanda ya yi aure, Allah ya masa alkawarin zai wadata shi. Nan akwai inda ana fahimtar nasi bisa kuskure. Allah bai ce maka za ka yi kuɗi ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ana nufin Allah zai rufa maka asiri ka samu abin da za ka yi mai za ka ci. Domin ya tabbata a hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi yake cewa salafatun haqqun ala Allah aunuhum. Mutane uku Allah ya ɗora wa kansa taimakon su. Daga ciki akwai annakihu alladhi yuridu al-afaf. Akwai wanda yake mai aure, wanda ya auren nan yuridu al-afaf, yana nufin ainihin kamewa. Manufa auren shine ainihin wato kamewa, shine annakihu alladhi yuridu al-afaf. To wannan kenan. Kenan aure yana da fa'idoji a musulunci gaban miya da maslaha. Idan an yi aure, abu na gaba shine 'ya'ya. Su ko 'ya'ya umniyatul anbiya'i ne wal awliya'i was salihin. Haihuwar 'ya'ya buri ne na annabawa, buri ne na salihan bayi, wato buri ne na waliyan Allah. An samu daga cikin annabawa waɗanda suka yi ta kuka suna roƙon Allah ya ba su ‘ya'ya. To kaji ɗaya daga cikin annabawan Allah yake cewa rabbi habali min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya Allah, ka hore min daga wajenka zuriya ta ƙwarai, innaka sami'ud du'a. Idan annabin Allah ya roƙi Allah ya bashi ‘ya'ya, ya Allah kai mai jin kukan bawa ne, wannan ya gwada ma mahimmancin mai haihuwa. Ana ganewa? Yawwa, duk wani wanda zai zo da magana kada a haihu, wannan ku rabu da shi. Yawwa, wani baya jin kunya ya zo rediyo ko talabishin yana cewa ko dai da tara 'ya'ya kwatsam, abinci ya yi wahala, an yi kaza, ya taba ganganu. Ka ga mutum sak kamar mai hankali, amma yana buɗe baki sai ka gane bai da hankali. Abin ya baka mamaki. Shi aina aklu yani haza, Ina hankalin wannan ya ji? Wai maimakon ka zauna kana cewa kada a haihu, da cewa kai a daina sace dukiyar mutane. Eh, yanzu arzikin da ake da shi a Najeriya, mu 'yan Najeriyan arzikin bai mana yawa ba? In dai za a raba fi sabilillahi a yi abin da ya dace, arzikin bai mana yawa ba? Ya mana yawa. Kenan matsalar mu ba haihuwar 'ya'ya ba ne, sace dukiya, wanda ko ku biyu ne aka ba ku abu ku raba, wani ya yi sama da faɗi, ɗayan zai sha wuya. Kun gane ma'ana? Ku biyu kawai a ba ku abu ku raba, ɗaya ya yi sama da faɗi, to ɗayan zai sha wuya. Matsalar mu shine zalunci, wanda aka ce az-zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illati la yazlimu. Shine matsalar mu, ka daina haihuwa 'ya'ya. Kuma mutane da yawa sun ɗauki wannan, musamman cikin 'yan uwa 'yan boko, wai 'ya'yan da za ka iya wanda kai plan, dama ka yi plan ya ikon Allah. To da Allah zo ka gaya min plan ɗin inji. Ba ka da wani plan. Mutum nawa ne Allah ya canja rayuwarsa, daga mai gani ya daina gani, daga mai ji ya daina ji, daga mai magana ya daina magana, daga mai arziki ya dawo talaka, daga talaka ya koma mai arziki. Allah shine in yi tsari, tsarin kenan. Amma kai ka ce wai ka yi wani tsari, haba malam, baka san Allah ba ne. Ba a hana ka yi ƙoƙarin ka ba, al'akhdhu bil asbab, amma ka sani tsari tabbatacce yana hannun Ubangiji. Ana ganewa? Yanzu ga mu zaune a masallacin nan, ta yiwu nan gaba cikin mu akwai wanda zai zama gwamna, bai sani ba. Akwai wanda zai zama minista, bai sani ba. Akwai wanda zai zama kaza, bai sani ba. Amma Allah ya me? Ya sani. Me yasa ba za ka sallama wa Ubangiji ba? Shi ai ya haihu da yawa, ya yi kaza. To ga annabin Allah yana roƙon Allah ya ba shi haihuwa saboda mahimmancin haihuwa. Eh, wani annabi yake cewa rabbi habali min salihin, ya Allah ka hore mun yaya na ƙwarai. Imamul Qasimi a cikin littafin sa Mahasinu Ta'wil ya ce ai waladan salihan, ya Allah ka ban ɗa na ƙwarai, yu'inuni ala da'awati wa ta'a, wanda zai taimaka min in isar da saƙonka in maka da'a. Jama'a, ana haihuwar ɗa ne dan ya bauta wa Allah. Abin da yasa kaga muna gudun haihuwa ko muna kawo wasu tunani, ba mu san dalilin da yasa ake haihuwa ba. Ita haihuwa akwai dalilin da yasa ake yin ta. Kana haihuwar ɗa ne wato don ya taimaka maka wurin aikin ƙwarai. Da ka san alkhairin da ka samu a sallan magariban nan da ka zo da ɗanka masallaci, wallahi da ka yi burin ina masu 10 ne. Yanzu ba mun yi sallan magarib ba, a ce ka riƙo ɗanka ka zo da shi ya yi sujada ya bauta wa Allah, da ka san alkhairin da za ka samu, za ka yi burin ina ma guda 10 ne. A lokacin da kake kabari kana da 'ya'ya biyu suna cewa Allah ya maka rahama, Allah ya ma gafara, za ka so ina ma su 20 ne. Kenan kana son su a wajen da ya shafi kaman positive abu, amma abin da negative wajen ba da abinci ba ka son su, nan za a ci ma abinci, za a yi kaza. Matsalar mu shine mun ɗauki rayuwar ƙarya. Ita kuma rayuwar ƙarya duk wanda ya ɗauke ta ko a karan kansa sai ya wahala. Ka duba ka gani. Yanzu wani in ya samu ɗan gida daidai da daidai sai ya zaman shi, bai ɗora kan shi ƙarya ba. Wani kuma ya riga ya ɗora wa kansa ƙarya, bai zama a unguwa kaza a Abuja sai unguwa kaza, kada a rena shi. Wai yanzu za a yi aure, aure fa za a yi, wai sai mata a tura su wai sun je ganin ɗakin da za a sa ko ya yi musu gidan da za a sa su. Al'umma da take haka ba dole ta shiga fitintunu ba. Kaga ƙannan uwa ba kunya ba tsoron Allah da za a sa 'yarsu. Idan bai musu ba su ce a'a wannan ya mana kaɗan, a nemo mana babban ɗaki, mu ɗiyarmu mun sai mata kaza, mun sai mata kaza. Idan shi ƙarfinsa bai kai ba fa, eh, ko kuma su ce ma wannan estate ba su so. Ina ne nake ga mana wata uwa da aka samu, uwar da ita aka je ganin ɗakin da za ta sa 'yarta. Mu dai kunya irin na iyayenmu wallahi ba za su iya haka ba. Da ita aka je, ta ce me zan gani? Wai a estate zai zauna, a estate. Yaro fa matashi ya gama jami'a ya samu aiki ya dan fara gina rayuwa, wai a estate za a zauna da ita? Estate. Kai kai, tana ta surutu irin na jahilai da wawaye.
Ƙarshe ta zo tana neman wai mai estate ɗin ya saida mata gida biyu a wuri ɗaya ta haɗe wa yarta. Kai idan ka auri ɗiyar wannan ka shiga uku. To da ta rena abin da Allah ya baka, baka mutunci. Duk abin da za ka yi baka mutunci. Ba gidan aure ba ne wannan. Ana ganewa? Ba gidan aure ba ne. Ka tambaye ta ya mijinta ya fara daga jami'a ya tsalle ya samu kanshi a babban unguwa, haka aka yi. Ashe ita ma ta ba a hankali ko ba haka ba, har mijinta ya me ya gina rayuwa, kila ya shekara 30 yana aiki, ya dan tsakura abin da ya tsakura, wannan yaron yanzu ya fara. Amma kina ihu a gari kina hayaniya. Allah ya gyara zuciyarmu. Abin da ya cewa shine musulunci yana da tsari. To don haka ana haihuwa 'ya'ya don su bauta wa Allah. To kaji bayan Allah na ƙwarai suna cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Kaji dalili. Ya Allah ka hore mana ta hanyar matanmu, ka hore mana ainihin zuri'a wanda za su zama mana sanyin idanu, ka sanya mu masu jagoranci ga masu tsoronka. Azzawajul almithaliyu wartibatuhu ainihin bitarbiyya, wannan mun ji a baya ko? Sai na biyu azzawaju ikhtiyarun wantika, shi aure zaɓi ne da tantancewa. Aure menene? Zaɓi da kuma tantancewa. Na farko dai in za ka yi aure ka kalli wanda za ka aure yarta, ko ka ƙi ko ka so sai ta zo ma da halin uwarta. Yadda ta ɗauko siffar uwarta haka za ta zo da halin uwarta. Ka shirya. Yadda ka ga uwar tana yi, in dai ba wani tsari Allah ya canja ba, haka za a zo a yi maka a gida. Kawai tarihi ne zai maimaita mai kansa. Ya rage naka ka kalla ka ga wani gida ne nan, irin wani gida na faɗo. Ka kalli sirikarka da kyau. Wayan kana so ta wancan turanci ka ga yadda matarka za ta zama at 40, wai ka kalli your mother illu. Yawwa, wanda suke buga turanci, ni da ke ba turanci nake ji ba, amma nan kai ka san an buga turanci. Wai sai ka kalli mother illu. Allah ka gyara zuciyarmu. Aure tantancewa ne, domin shi addinin musulunci da wato da shari'arsa maɗaukakiya, wa za li kullum min al-khatibi wal maqtubati qawaida wa ahkaman. Allah ya sanya ma wanda zai nemi aure da wanda za a nema, kowa yana da ka'idoji da hukunce-hukunce. Daga ciki baka neman aure kan aure. Annabi ya ce la yakhutubu rajuli ala khitbati akhihi, kada wani ya nema aure kan neman auren dan uwansa, hatta ya turuka al-khatibu qablahu, sai mai nema kafin sa ya bari, aw ya azana lahu, ko masa izini. Kenan akwai dokoki ko? Sannan in zaka aure ta sai ka kalle ta. Annabi wani ya auri mata, annabi ya ce ka kalle ta, ya ce a, ya ce idhhab fanzur ilaiha, je ka kalle ta tas, a kallo ake mana tas. Yawwa, har ma annabi ya ce fa inna fi ayunil ansari shay, idanun matan Madina akwai wani abu. Misali yanzu kamar tura, za ga wata idanunta kamar kendir, irin dan kandul ɗin nan na abin nan haka fari fat, wani baya son wannan. Ka je ka kalle ta, abin da ba a ce ba za a ce ta tsaraici ba, wannan ma'azallahi, ai ba za a faɗi haka ba. Amma akwai abin da in ka kalla a jikin mace ka san abin da kake nema ya me ya samu. To duka wannan akwai shi a musulunci, a samu wannan. To musulunci ya sanya wa kowa dokoki. Na farko dai abin da ake lura da shi wurin aure, wai nan fa duk shirin tarbiyya muke. Idan aka baro tarbiyya tun a nan to an samu matsala. Shi yasa annabi ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace dan abubuwa guda huɗu. Mutane da yawa suna fassara hadisin nan bisa kuskure. Ba wai annabi yana gaya maka ba ko ka aura dan kuɗi ko ka aura, a'a, yana baka labarin halinmu ne. Dukkan mu muna yawo ne cikin waɗannan halaye guda huɗu. Na farko dai limaliha, akwai wanda yake auren mace don dukiyarta. Wali hasabiha, akwai wanda yake auren mace don dangantakarta. Wali jamaliha, akwai wanda yake auren mace don kyawanta. Na ƙarshe wali diniha, akwai wanda yake auren mace don me? Domin addininta. Annabi ya ce fazfar bi zati dini, ka rabauta da ma'abuciya addini, ka zaɓi mace mai addini. Na hore ka da ma'abuciya mai addini. In kai haka ta ribat ya daka, hannayenka za su yi albarka.
Kenan wace mata annabi ya zaɓa maka? Mata mai addini, saboda nan gaba za ka bar mata aiki. Mutum nawa ne ana rayuwa sai ka ga ya rasu. Wani bawan Allah, ina kyauta zaton irin mutumin Zamfara ne, yankin da ba musulmi ba ɗin nan, akwai ɗan wani yanki na abin. Allah ya taimake shi sai musulunta, ɗan boko ne. Wata rana ina zaune a gida sai ga kiran matar shi wuraren ƙarfe 2 dare. Bawan Allah na Allah ya masa rasuwa. Ɗan uwansa sun yunƙuro, har an zo da fasto da duk abin da za a ɗauke shi a kai shi kabarin waɗancan, kuma a kwashe 'ya'yansa a kai su can. Ya gane karatu. Sai ga kira cikin dare. Na ce kada ta damu, su tabbatar dai ba a iya ɗaukar shi ba har sai mun zo. In aka yi wannan mu an biya mu. Sauran rigiman kawai ta koma gefe ta mu da ita. Yawwa, ko Papa Roma ne ya zo aka zai buga da mu ya bamu. Ai ba a ɗagawa. Muka shiga inda za mu shiga aka fita, dole aka haƙura aka mai janaza ta musulunci, don komi na shi musulunci ne. Musulmi ne kuma harkar musulunci yake, kuma ba haushe ne, tunda Hausa yake yi. Kuma muka yi tsarin da malam mata ƙwarai, malam wannan mata Allah ya mata albarka, ta tabbatar da ba a karɓa 'ya'yansa ba, in za a kwashe dukiyar da ya bari ba ta da damuwa, amma a bar mata 'ya'yanta su girma a musulunci, su tashi cikin musulunci. Ka gaya min inda ya auri wata irin mata ba shi kenan ba, mutuwa ta mai yana matashinsa 'ya'ya biyu ko uku, baiwa Allah nan ta tsaya kyam ta tabbatar 'ya'yansa an basu a musulunci. Kaga ɗaya daga cikin amfanin mace mai addini. Idan da ba ta da addini ya za a yi? Malam matan nan rigimar da aka yi da ita, abun aka yi sama, aka yi sama, aka yi ƙasa, aka buga, aka raya, dole aka ƙyale mata 'ya'yanta. Dole. Kuma suna nan suna musulunci, suna addini. A nan garin aka yi haka. Imamul Bukhari ba maraya ba ne? Mahaifinsa ya rasu ya bar shi hannun mahaifiya, amma saboda ya auri macen ƙwarai, matan nan ta sanya shi makaranta, ya haddace Qur'ani, ta haɗa shi da malamai, ya yi ta yawo duniya har ya zama abin da ya zama. Yau ba ranar da za a yi karatu ba a ce rawahul Bukhari ba. Kaga amfanin auren mace mai addini. Shi yasa annabi ya ce fazfar bi zati dini. Ka ji dalilin. Ranar addinin tana zuwa, ka rabauta da mace ma'abuciyar addini. To ga yadda ake, abin da ake dubawa wajen neman aure, al-ikhtiyaru ala asasi din. In za ka auri mace, ka aure ta akan tukub, wato akan tsarin addini, asalin addini, dalilin da yasa ka aure ta addini, ba wai domin jawur bace, a'a, ko ta sanbaleliya ko wata doguwa, duk ba laifi. Ka auri doguwa sanbaleliya in ita kake so, ko ka auri gajera yar dukul dukul, ba da ita kake so ba, auri, amma tabbata tana da addini. Muna ganewa? Fara kake so, baka kake so, wankan tarwada, duk yadda kake so, musulunci bai hana ka ba, amma dai ya zama al-ikhtiyaru ala asasid din, addini aka duba wajen zaɓin mata. Na biyu, al-ikhtiyaru ala asasil asli wa sharaf. Idan zaka zaɓi mace, ka duba asali, sannan ka duba daraja. Kar ka auro wa 'ya'yanka uwa da ba ta da asali, wanda ake kame-kame da 'yan dafe-dafe wajen sanin wai daga ina ta bullo ma. Wannan ma matsala ce. Sai al-iktirabu fi zawaji, in an samu dama a yi al-iktirabu fi zawaji, wato ɗan zuwa nesa-nesa, baƙunta a wurin aure, ka tsallaka ko ka ƙetara wancan ƙetaren ka yi aure. Yana da amfani ka ƙetara wancan ƙetaren ka yi aure. An gane magana? An fi son zuwa nesa, wato ko ka je inda ba wajenka ba, ka ɗan bar inda kake ka je wani wuri ka yi aure. Yana da nashi fa'ida akan wanda ana ganewa. Wannan ba zan yi dogon karatu a kansa ba, kawai mun kawo shi ne. An fi son al'iktirabu fi zawaj, malaman tarbiyya sun kawo shi. A duba littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam na Abdullahi Nasih Ulwan. A taƙaice kenan. Na gaba shine tafdilu zawatil abkar, a fifita auren budurwa fiye da bazawara. Duk da ya danganta da dalilin da yasa kake neman auren, akwai inda bazawara kake buƙata, amma dai aure ka fifita auren budurwa ya fi akan auren bazawara. Sai tafdilu zawaji Bil mar'atil maulud, fifita yin aure, auren mata mai haihuwa. To fa, ya za ka gane? Ka kalli mamanta. Ana ganewa? Mamanta da Turawa ba su shigo cikin sha'aninmu ba, mata na haihuwa da gaske. Kafin Turawa su yi mana wayo, su tsorata mu, su tada mana hankali. Wato na san wata kakar matata ce, ‘ya'ya 16 ta haifa, ɗaya ne kawai ta rasu. A yanzu da muke magana, ina jin in ba daga baya bayan nan ba, da 15 ɗin suna nan, to ɗaya ta zo ta rasu, saura 14 yanzu haka da rai. Kuma a cikinsu, daga wanda yake customs sai wanda yake babban malamin addini, duka babu wanda Allah bai masa albarka ba, gaba ɗayansu. Mutum ya zo ya ta ruɗa ku, yana muku ya ta wai Bature riƙa tsorata ka. Ni ban san yadda Bature ya rena mu ba, ya rena kwakwalwar mu. Duka komi illarsa yake gaya ma, bai gaya ma amfani. Yanzu matan nan lokacin da ta rasu da ƙarfinta, ‘ya'ya 16 suka fita a cikinta, amma ga ta nan gigir, ba wani yoyon fitsari. Ƙarya suke yi kawai dai, tsoro suke ban. Kai malam, muna shan duka daga makiya, suna dukan mu. Kowa nan cikin mu zai gaya maka, wani ƙarshe su 40 ne wurin babansa, wani su 20, wani su 15. Amma kai yau an baka tsoro, kada ka wuce biyu, in ma ka yawaita uku. In ka lura rayuwa ta canja. A'a, ku kuka canja, duniya tana na yadda Allah ya ta, ku ne kuka canja. Yawwa, to gaba ta gaba za a fara tarbiyya. Kila kuma a ce min na san lokaci na ash-shu'urun nafsi na hawal aulad, irin abin da ake so ka samu filin dangane da wato yara, wato ibrazu ma auda Allahu fi qalbil abwaini, fitar da abin da Allah ya ajiye a zukatan iyaye, bayyanar da abin da Allah ya sa a zukatan iyaye na soyayya da tausayi da jin kai. Kada ka zo kana wani ta mulmula yaro. A'a, ba wanda baya son ɗa, ba wanda baya tausayi. Wannan abu ne da Allah ya sa zuciyar iyaye. In dai iyaye ne, hatta dabba tana son 'ya'yanta. Ana ganewa? Wannan abu ne da ni da kai ba mu saɓani a kai, kowa ya san haka. To ana so a ga tausayi da ainihin jin kai, abu ne wanda Allah ta'ala ya sanya a zukatan iyaye. Al'abawani, iyaye guda biyu, maftura ne ala mahabbatil walad, Allah ya ɗora su akan son 'ya'ya. Kar ka ji zargin wani dan yana son 'ya'yansa. A'a, son 'ya'ya abu ne mai kyau, sai dai bambancin mu da iyayenmu, suna son mu ba su bayyana ba, domin bayyana wa ɗa kana son shi, malam, zai wahalar da kai. Ana ganewa? Nuna mai akan shi kana iya mutuwa, ba ka san ƙura ta sauka akan shi. Sannu sannu, ya akai? Yaro ya faɗi, cewa ne baka ji ciwo ba, ya akai? Sannu. A'a, yana tuntube inda yayi wayo, ce kai tashi. Kuna ganewa? Ƙalubale fa zai fuskanta a rayuwa, rigima zai tunkara iri ce mai tashi. Inda karatun zai yi nisa a littafin tarbiyyar, za a je wannan babin. Ka ce kai miƙe, ka je ka duba tarihin Salahuddin Al-Ayyubi, wanda ya casa Yahudawa ya karɓo gida daga hannunsu. Salahuddin, wata rana shi an haife shi ne bai da lafiya, haka yake da jiki kwafa-kwafa haka. Hasa ko yara masu kiba haka, ga mutum tuttuƙeƙe kamar wani biredi ga nan ya yi zama tuttuƙeƙe, haka yake bai da ƙarfin jiki. Idan yayyensa suna wasan doki, sai shi Salahuddin sai a aje shi. Wata rana ƙanin babansa wani bardan soja ne, sai ya kawo ziyara, ya ce wannan fa? Ce wannan ƙyale shi, aka haife shi ga yanan wani iri. Sai ya ce alaisa huwa min ali Ayyub, shin bai cikin iyalin gidan Ayyub? Ya ce yana ciki. Ya ce ai mu ana haihuwanmu ne bisa doki, muna mutuwa bisa doki. Ya damƙi yaron nan sai ya jefa kan doki, da doki ya yi rimi sai ya Nana yaron nan da ƙasa, yana faɗowa, subhanallah. Ya ce a ba shi ba ruwanka, tsakanin ɗa ne da ubansa, ni ne ubansa yanzu ba kai ba, ko ba ka zauna. Ya sake ɗaukar shi sai ya jefa kan doki, doki ya Nana shi da ƙasa. Da aka ɗaukai na uku aka jefa, yaro ba sai makale ba, tun daga nan shikenan. Ana ganewa? Shikenan. Shi ne ya zo ya gagari Turawa. Yau ko layi ne ka ce Salahuddin Street, bai hude bebin layi.
Ya san wanda ya casa uwayensa ne. Ana ganewa ai, idan ana so a mai da mutum mutum, ai sai an yi da gaske ko ba mutum. Amma soyayya zuciya tana nan. Amma waye gari yaro kai ta shafa shi kamar ka kamo ɗan biri, bai yiwuwa, ba a haka nan. So da haka iyaye an ɗora su akan son 'ya'ya, ar-rahmatu bil aulad, sannan tausayin 'ya'ya, wannan minhatun min Allah lil ibad, kyauta ce daga Allah wanda ya ba bayi. Sannan karahiyatul banat, mutum ya riƙa kin 'ya'ya mata, wannan jahiliyatun baghida, hali ne na jahiliya. Ka riƙa kin 'ya'ya mata, ko a zuciyarka kake kin 'ya'ya mata, kana cikin jahilai, kuma kana da ɗabi'a irin ta lokacin jahiliya. Wallahi ɗiya mace ta fi ɗa namiji. Ana ganewa? Domin ita ce za ka samu aljanna nan da nan. Shi namiji amfaninsa ne muke kallo kawai, amma ɗiya mace ta fi ɗa namiji tausayi. Ka je ka bincika. A yau wanda yake da ɗiya mace ta dace da gidan aure, wallahi ko ba ya da shi ba za ta bari ya tozarta ba. Amma ɗanka namiji sai ya samu abin da zai samu ya ƙyale ka a gefe guda. Matarsa kawai ya sani da 'ya'yansa. Nawa aka yi? Illa man rahimahumullah, wanda Allah ya ji kansu. Amma mutum wai bai san 'ya'ya mata. Akwai fadilatu man yatajalladu li mautil walad, falala wanda yake haƙuri ɗansa ya mutu, da kuma taghlibu maslahatul islam ala hubbil walad, rinjayar da maslahan musulunci akan son ɗa. Ka rinjayar da maslahan musulunci akan son ɗanka. Muna ganewa? Idan ɗanka ga abin da yake so, abin nan kuma ya ci karo da musulunci, ka saba mai ka bi musulunci. Ka rinjayar da maslahan musulunci akan son ɗanka. Mafi yawan matsalan mu a yau na iyaye, mafi yawan matsala ya taso ne daga nuna wa 'ya'ya so fiye da yadda iyaye suka yi mana. Shine matsalar. Yadda kake yau ka yi karatu, ka yi 'yan digirorinka, kana aiki, da a ce yadda kake wa ɗanka haka iyayenka suka yi maka, ba lalle ba ne ka cimma abin da ka cimma, ba lalle ba ne. Don haka iyaye mu kiyaye, mu yi taka tsantsan. Uqubatul waladi wa hajrihi li maslahatin tarbawiyya. Yi wa yaro uquba da ƙaurace masa, nuna masa fushi saboda maslahar tarbiyya. Turawa sun ruɗa mu ba a dukan yaro. A ƙarya ne. Daga nan har ranar kiyama ana duka, ana duka mana. Waye ya ce ai duka? Ba Allah ba ne? Annabi bai ce ai dukan ba? Idan ka ce ba a ji wa yaro ciwo, wannan gaskiya ka faɗa. Ana ganewa? Kada a yi abin da ya wuce iyaka, wannan gaskiya ka faɗa. Amma ka ce ba a dukan yaro, nan kuma ba za mu yarda da kai ba. Ana dukan yaro. Me yasa Allah ya ce wanda ya zina a bashi bulala? Kafa Allah tausayi? Allah bulala ya ce. Kuma da za ku ɗauki wanda ya yi zina ku ta caccaka masa wuka, Allah bai san haka. Shi bulala ya ce a yi bulala. Wanda ya sha giya a mai bulala, wanda ya ma wani kazafi a mai bulala. Me yasa Allah ya zaɓi bulala? Kafa Allah tausayi? A antum a'lamu amillah? Ku kuka sani ko kuma Allah ne ya sani? Cewa ba a duka ba gaskiya ba ne. Cewa duka baya gyara mutum ba gaskiya ba ne. Da duka bai gyara mutum, da Allah bai ce a duki mutum ba. Bai yiwa Allah ya ce a yi abu, kai ka zo mana da kwakwalwar kanka da molanka ka ce a yi kaza bai yin kaza. Ina ka samo? Sai mutum ya fara kawo maka wasu tunani, ai in ka lura, in ana dukan yaro yana gigicewa. Ai kai ne ka fara gigicewa kafin yaron. Inda ba gigice kake ba, da duk ba mu kai can ba. A'a, annabi ya ce muru auladakum bis salati li sab'i sinin, ku sa ƴaƴanku su yi sallah in sun shekara 7. In ya kai 10 baya sallah, ku bashi kashi. Ka kai annabi tausayi? Ka kai annabi tausayi? Annabi ya ce in ya shekara 10 baya sallah, ka bige shi akan sallah. Annabi ya ce ka karya shi ne? Ba haka ya ce ba, ba haka ya faɗa ba. Ko ya ce ka ji masa ciwo? A'a. A hasali ma annabi ya ce idza daraba ahadukum, idan ɗayan ku zai yi duka, kenan ana duka, sai ce falyashtani bil wajha, ya nisanci fiska, kada ya mari. Daga cikin wurare mai daraja ko fuska, ba a dukan fuskan mutum, amma ana dukan mutum, har mace ma ana duka, amma ba duka na ji ma ciwo ba. Nassin Qur'ani, wato baka isa ba da wata falsafarka ka zo ka canja Qur'ani. A'a, kai sai dai ka canju, amma baka isa ka canja Qur'ani ba. Muna ganewa? Yawa, idan aka yi duka ana yi, idan Allah bai hana abu ba, annabi bai hana ba, kai baka isa ka hana ba.
Duk turancinka, ko mutum sarauniyar Ingila ta haife shi ya gama turancin, muna nan a Ƙur'ani, muna nan a sunna. Ba wanda zai ce ba a dukan yaro, ana dukan yaro, amma ba hauka ba. A tsaya haka cewa ba a duka kwata-kwata, to ba mu san inda aka samu shi ba. Amma shi duka muna da aya, muna da hadisi, muna da dalili na magabata. Wani magabaci ya je faɗa a makaranta ya ce in yaro na ya zo ka zane shi. Ɗaya daga cikin manyan malamai wata rana ɗansa ya bi irin yaran nan 'yan farauta cikin waƙe, da yake shi malami ne, malamin ma malami ne, sai ya sake mishi wasu baitoci na waƙe. Ya ce yana can ya bi 'yan yawo da karnuka, ya yi kaza ya kaza, da haka in ya zo ka buge shi. An lura? In ya zo ka duke shi. Da yake malami da malami ne, kowa ya san abin da ake magana. Bai yiwa yau a kawo wasu abubuwa wanda ba su ne ba. Kuma sannan ana ƙauracewa yaro, ɗanka ya ga baka masa magana, ‘yarka ta ga baka mata magana, kai banza da shi saboda maslaha na tarbiyya, kai fushi da shi na ɗan kwana biyu uku, ana ganewa, saboda bai kyauta ba. Amma yadda muke son ‘ya'ya muna ɓara-ɓara akan ‘ya'ya, dole su rena mu. Yaro ya gano cewa kana iya mutuwa saboda shi. Eh, to kaji ba wa daɗi, amma gaskiya ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Yanzu ne wai za a fara magana nauyin da ke kan iyaye na tarbiyya. Kuma kila lokaci za a ce yayi ko? Ko ana kan hanya? Yawwa, ni na fi so a ce da saura da yawa ma. Nauyin tarbiyya da ke kan iyaye, a haka ma dai na tsallake wurare, amma mu ji. Na farko dai shine mas'uliyatu tarbiyyatul imaniya. Wajibin iyaye ne su ɗora ɗansu akan imani, su mai tarbiyya ta mai imani. Idan ba su iyawa, su kai wa malami ya masa tarbiyya kan mai imani. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goya Abdullahi dan Abbas akan jaki, suna tafiya, sai ya ce ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi, wani ilimi. Annabi ya ce ihfazillaha, ka kiyaye Allah, ka yi taka tsantsan da sabawa Allah, ya hafazka, in dai ka kiyaye Allah dokokinsa, Allah zai tsare ka. Ihfazillaha, annabi ya ce mashi ka kiyaye Allah, tajiduhu tijahaka, duk abin da zaka yi Allah zai zama maka jagora. Sai ya ce wa idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo kar ka roƙi Tijjani, kar ka roƙi Inyasi, kar ka roƙi wane, a'a, ba Shehu Dan Fodiyo ake roƙo a kabarinsa ba. Wa idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi wa Allah. Wa idza sta'anta, idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Fasta'in billahi, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muna ganewa? To wannan a dunkule, dan wannan kadai ya ishe mu magana yadda ake tarbiyyar imanin yaro. Ko da wani abu ne ka kawo haka ka ba yaron ka kyauta, in ya ce baba na gode, ce to yayi da ka gode, amma ka ce ka gode wa Allah, sannan kuma na gode wa babana, na gode wa Allah, sannan na gode wa, ya gane Allah ake godewa, sannan me? Shi yasa Allah ce anishkurli wali walidayka. Allah ya ce to duk abin da aka yi maka ka gode min, sannan ka gode wa iyayenka. An lura ko? To sai ka dora shi akan wannan. Jama'a mun gane? Tarbiyya ta imani. Sai tarbiyya ta gaba, a tarbiyatul khuluqiyya, tarbiyya ta hali. Hali, ka tarbiyyanci halin yaro. Da iyayenmu da an ga babba da kaya ba rige-rige muke mu ɗauka ba, ba ruwanmu da babanmu ne ko ba babanmu ba ne. Amma yanzu wallahi 'ya'yanka ma sai ka zo da kaya kuna tafiya yadda ka san ɗan agwagwa. Ko ba gaba? Ka fito da kaya a mota, ya barka da su ya shiga gaba, yana tafiya kana biye. Ɗan agwagwa sai dai a bi ka. Ato. Eh. Ai kai ka nuna masa cewa za ka yi kai dawo bayana. Tafiya kuke kun shiga ko wani abin nan shopping mall ko wani wuri, ka ce kai dawo bayana, kar ka yi tafiya a gabana. Ya gane kai ne ubansa, kana gaba yana biye, haka rayuwar za ta tafi. Duk wanda ya shiga gaban iyayensa sai ya taɓi. An lura ai, yawwa, kuma ba a bari sai gobe. Idan kun gamu da mutane ka ce ka musu sallama, ka ce assalamu alaikum baba ina kwana.
Ka nuna mai, domin Annabi ya ce li yusallima sagiri alal kabir, ƙarami na yayi wa babba sallama. An lura, ƙarami yayi wa babba sallama. To kaji, sannan arrakibu alal mashi, in kana kan abun hawa ka ga na ƙasa ka mai sallama saboda a sa ma tawali'u. Kar ka ga kawo wata mota tana numfashi ka wuce mutane kana jira su gaida kai, a'a, kai aka ce ka gaida su. Kaga wannan duk tarbiyya ce ta me? Ta hali. Ka tarbiyyanci halin yaro. Ka san wannan tarbiyya ta hali yana daga cikin tarbiyyar da aka samu matsalar ta a Najeriya. An fahimta ai? Duk wanda ya samu halin ƙwarai bai sata kuɗin gwamnati, dan kashe kansa yake yi, bai sani ba ne. Sannan mun ɗauki mummunan hali na zagin juna, musamman 'yan arewa. Da ka hau Facebook, wane ne za ka ga yana zagin wane, ko wane yana cin mutuncin wane. Da ka hau TikTok, mutanenmu sun fi zagin junansu fiye da kowa. Ka hau ka gani. Yau wata kai malamin addini idan ya wa'azi da ya saba ma ra'ayina, wai sai in kafe hotonsa wai ina wa malami raddi. Yanzu kai a matsayinka na jahili, kai ne za ka yi wa malami raddi in dai ban da rena addini? Malamin addini ya yi magana da ta saba maka, ka bari malami ɗan uwansa ya masa magana, amma ba kai da baka da alaka da malinta ba. Amma saboda rashin kunya, dattijo ya yi magana, yaro ɗan shekara 20, da sunan freedom of expression na shirme, yaro ƙarami shekara 20 ya fito yana zagin ɗan shekara 70, ko da sunan demokaradiyya, ƙwallon sharri. Ba ƙwarai kuwa, ba sharrin ba ne, ba sharri ce. Ka je ka karanta littafin abin nan, Mushkilatu Da'awa wa Da'iya na Fatihiyya Khan. Ka je ka duba chapter 14 inda ya magana akan our organizational diseases, ya magana kan shura, ya magana kan democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people. In a democratic state, it makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Waɗanda suke haka sun ci gaba da shan azaba kenan har a isa gaban Allah su san babban azaba. Duk wanda ya gabaci Allah yawa kansa dokoki ya shiga uku. Haka abin yake. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Shi yasa kullum ana amendment, amendment. Saboda me? Wanda ya abin lokacin da ya bai da hankali, yana shaye da giya ko bai cikin hankalinsa ko jahili ne. Don haka kullum ana amendment, as amend kaza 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 kaza. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Yake kawai ko ma ko kai ma haka yake. Tsarin leadership, akwai bambanci tsakanin leadership a cikin abin nan dictatorship da leadership a democracy, wanda kowa ya rena shugaba yana iya zagin sa, da kuma leadership in Islam. Da ka kalla zaka ga na musulunci shi ya balancing. Na demokaradiyya ya sake wa mutane dama, kowa na iya zagin shugaba ya ci mutuncinsa da sunan yanci, kamar dai rayuwar dabbobi haka abin yake. Kowa na iya zagin shugaba a demokaradiyya. A dictatorship kuma baka isa ko shawara ka bayar ba, maganan ma an hana ka. Amma musulunci fa a'a. Sai aka ce the leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah, although he is compelled to consult and find out the opinion of the competent authorities in the ummah. Sai aka ce the final word after consultation lies with the leader, not with the majority. A sakarci ne wancan. Aljama'a man wafaqa alhaqa walau kana wahdahu. Haka yake a addinance. Yau ka san mu duk wanda ya kwana sai mu sake shi kawai, mun san ya tafi. In ya dawo a tafi, in bai dawo ba mu tafi. Dan ba mu sauka daga shari'a dan kai bai yiwa. An lura? Kuma tsarin Allah shine Allah. Dalilin mu shine da a ce 'yan demokaradiyyar nan suka halice mu ba matsala, sai mu bi yadda suke so. Amma mu Allah ya halice mu. Kuma ya tambaya ya ce ala ya alamu man khalaqa, shin wanda ya halitta bai san tsarin da ya cancanta ya tafiyar da halitta ba sai wani zai faɗa? Bai yiwa wani ya wannan wayar wani kuma ya masa manual.
Samsung te waya, sai kuma Tecno te manual, kai malam za a samu ragabza. So bai yiwa Allah ya halitta kai kai mu halittar doka, ba zai yiwu ba. Ka karanta wannan littafin wanda suke cewa Jewish conspiracy, cewa suka yi political freedom is an idea but not a fact. Ƙarya ce, idea ce kawai, one must know how to apply whenever it appears necessary. Inda zaka in ka gana maganan freedom, wanda aka danne ne baya mulki, shi zai ta ihu kaza kaza, ana so a kai ƙarshen demokradiyya, ba abin doko. Ran da ya zama wanda ya ce ba a zanga-zanga, shugaban ƙasan yanzu da yake shi ba zanga-zanga ya yi ba saboda lokacin bai hau ba ne, yanzu kuma bai so a yi mashi. Haka suke, wanda baya kai ya damu na kai, da ya hau shi kuma sai abin da shi ne ya ce kar a yi VAT, in aka yi VAT zai yi kaza, bai zo ya yi VAT din ba. Eh, wannan VAT da ake magana da aka kawo shi, eh, ai ya ce kar a yi, ga rubutunsa nan, ga bayanansa, amma yanzu ya zo ya yi. Inda za ka san ƙarya ce. Mu kuma da yake muna ɗan ƙarancin ɗa'a, ina yawan faɗin wannan. Mu ɗan uwanmu ya taki sawun ɓarawo, wa'yancan ba su cika zagin ‘yan uwansu ba kamar yadda mu muke yi. Mu ɗan uwanmu ya taki sawun ɓarawo, wancan wa yake wani sanata Barau Maliya, me yake ai daga sunan shi kenan ko, wani sanata Barau Jibrin, shi ne ya taki sawun ɓarawo. Eh, daidai da za a yi bakin jini sai aka zo aka zaunar da shi. Ai ba kujerar shi bace, ran nan ne aka dan ara mashi, sai ya hau. Ana wannan magana ya kwashi bakin jini, zagi ko ta sama ta ƙasa, maganganu da rashin ladabi da cin mutunci da cin fiska. Muna wuce iyaka, ko da mutum ya yi kuskure ba haka ake yi ba. Don me muke da Arewa Consultative Forum? Ba dattawa ba ne? Su ba za su iya magana da wani ɗan arewa namu wanda yake kan mukami, wani abu kaza abu kaza, ba su isa su tsawata masa ba? Za a iya samun dattijai, sarakuna, amma yaro ya fito ya yi zagi, mace ta fito ta yi zagi, kowa ya fito, wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ina kyamar abin da halinmu yake shiga, yanayinmu yana shiga, muna tafiya ramin da fitowa zai gagare mu. Yanzu kowa yana tsoron ya fito ya yi magana, ko malami ne, ko mai sarauta ne, ko mai siyasa ne, in yi magana yaro da babba kowa zai iya zaginsa. Wannan ƙillatul adabi ne, kuma ba halinmu ba ne. Mun shiga wani lungu, in za mu hito mu hito tun da wuri. Kai kuma da kake kan mukami ka san abin da za ka yi magana. Amma dai gaskiya sarahatan ni dai shaksiyan ban ji daɗin irin kalaman da mutane suke ba. Akwai hanyoyin da ake warware matsala, ba sai irin wannan ba. Musamman mutumin da alkhairinsa da yawa ya bayyana, irin shi wannan sanata Barau Maliya, yana da alkhairai da yawa a yankin arewa da yankunansa. So sai a kalli alherin mutum ba sharrinsa kadai ba, in ma ya tabbata sharrin. Amma wannan ya ce, wancan ya ce, wannan ya faɗa, wancan ya zaga, har yanzu abin ba kan gado. Haka muke so mu gyara, mu gyara. Wayancan da su ake shan wahala, amma suna nan tare da shugabanninsu. Ita demokaradiyya ba za ta taɓa zama mana mafita ba. Wallahi nakan yawan maimaita mana wannan, sai dai musuluncin nan. Ka karanta wancan littafin da suka ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam, ya yi magana kan hatta majalisa da ire-iren abubuwan. Ya yi magana. Wani ma littafi ya rubuta su kutum, ya ce Democracy a Religion. An lura? Duk wani abu za ka iya amfana da shi inda za ka amfana, amma kar ka riƙe shi ƙyaƙyam. Alƙur'ani da sunna ake riƙewa ƙyaƙyam, wannan in ka ɗan fare su kakka saki har sai ka kuɓuta a cikinsu. Amma kar ka mai da wani abin da ba su ba ya zama yana da irin wannan daraja a zuciyarka. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga ciki akwai tarbiyyar jikin yaro, a tarbiyyatul jismiya. Wannan ya ƙunshi kula da abincin da za a ba yaro, da irin lokacin da ake cin abinci, da lokacin da ba a cin abinci, da lokacin da za a takura ma yaro, da lokacin da ba za a matsa mishi ba, da sauransu. Sannan a saba wa jikin yaro da motsi, kada a bar yaro zama tuttuƙeƙe kamar wani biredi. An lura? Yaro kaga kullun daga mota sai mota, daga gida sai gida, daga wannan guri sai, ba daidai ba ne. Muna ganewa? Ka riƙa ba yaro dama ya motsa jiki. Da iyayenmu akwai abubuwa da yawa da suke mana. Yanzu hatta Ci bayan da aka samu a Najeriya, cire discipline daga secondary schools da sunan 'yancin ɗan adam na ƙarya. Wancan lokacin da ake discipline abin ya fi kyau. Ana ganewa? Mutum yana JS3 zai ce ka wanke rigata. Har ku gama makaranta ku zo ofis, ka san shugabanka ne, yana kuma da girma a idonka. Ko ba haka ba? Amma yanzu ba mai mutunci a wajen wani. Mun yadda haka. Wayanda suka rage da ɗan sauran discipline su ne sojoji. Sauran dai ban ce su ba, amma dai da ɗan matsala. Amma sojoji har yanzu da ɗan sauran mai discipline cikinsu. Jama'a mun lura? Shi ma wannan kaga matsala ce. An cire discipline a secondary schools. Da ana cewa ku cire ciyawa ko? Ranar Asabar Lahadi ku zo ku yi shara ko? Duk wannan abu ne da musulunci ya zo da shi. Manzon mu Annabi Muhammad da shi aka gina masallacinsa. Ana yi sahabbai suna yin waƙe, ana yi suna waƙe. Annabi da shi yana shekara 35 tun bai zama annabin ba, da shi wa kana ya hamilul hijara ma ashrafi Quraish. Annabi yana ɗaukan dutse a kansa ana gina ɗakin Ka'aba, da shi aka yi. So bai yiwa mu zauna ba aiki, al'umma ta koma wato abu kaɗan ba za ta iya yi ba. Yanzu masallaci kamar wannan da yawa sai ka ce mun ɗauki mai shara, ba laifi ba ne, amma muna da yara samari, muna da 'yan mata 'yan shekara 20 zuwa shekara 10, kuma mun ɗauko mai shara. Me aikin 'ya'yanmu? Ɗakin Allah kai ba daraja ba ne ka share ɗakin Allah? Ka je ka ga masu sharan ɗakin Ka'aba, wani mutum zai saye ka ya sayi gidanka, amma zai sa kayan yana shara, shi ladan yake nema, ba matalauci ba ne, ba yana wannan shara ba ne don talauci, ya wuce talauci, amma da shi ake shara. Muna ganewa? Annabi da shi ake share masallaci, Annabi Muhammad. Amma mu mun koya wa kanmu san jiki, mun koya wa 'ya'yanmu san jiki, kuma ba mu so a faɗa. A to an faɗa ɗin. A'a, ya ba za a faɗi san jikin da muke yi ba. Yanzu masallaci kamar wannan ko ya fi wannan girma, don Allah zai gagare mu mu share shi? Gari ya waye ka ɗauko tsintsiya kana sharewa, ɗanka ba sai ka ce zo mu share ba, shi ma zai zo fara sharewa tare da kai. ‘Ya'yanmu mata suna iya share masallacin nan tas, amma ka ga yaro hannu malam kamar auduga, to baya komi sai ci abinci. Kuma dole a gaya mana ba daidai ba ne. Iyayenmu suna son mu wallahi, iyayenmu sun fi son mu fiye da yadda muke son 'ya'yanmu, amma ba su nuna mana ba. Shi yasa muka tsaya kan saiti. To dole ne mu ga 'ya'yanmu irin masallacin nan ku share, kai wanke buta, zo nan wannan ai cleaning abin nan duka nan abin nan. Akwai abin da za su iya yi, amma ba za ka ce kowane yaro ya zo ya gyara fanka ba, ya gyara AC, kila ba za ka faɗa haka ba in bai iya ba. Akwai abin da za mu jabbara wa 'ya'yanmu su yi dole saboda tarbiyyantar da su. In aka zo makaranta su share class, su gaida malam, jikinsu ya zama yana iya aiki. Amma yaro ka gan shi dubi-dubi kamar agwagwa. Haba, haba jama'a, wallahi wani sharrin mu ke jawo kanmu, wallahi ba haka iyayenmu suka yi mana ba. Kuma ni ina da ja ka ce wa iyayenmu ba su san mu, wallahi bai yiwa. Ka ga yaro dubi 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 ba abin da ya iya ya cin abinci. To ai tarbiyyar jikin yaro, sai a tarbiyyatul aqaliyya, tarbiyya hankali. Wa ina so ne in dire wannan gaba sai in sauka. Tarbiyya hankali wannan ya shafi ka kalli mai yaro yake sha, yana shan ƙwaya ko baya shan ƙwaya, da ina da ina yake shiga. Aka ce tarbiyya hankali, nan ne magana su ƙwaya da sauransu zai shigo. An lura ko? Wannan zamanin wanda aka ce an zo an yi bincike an gano jihar da tafi kowace jiha shan ƙwaya a Najeriya, a arewa jihar take. Jiha arewa, kai kasa akwai matsala, yaƙan mu ake da abin. Mutum ya zo ya buɗe ɗan kemis, ɗan famasi kusa da ku, yana lalata kwakwalen 'ya'yanku da matanku, ku sa masa ido, kuna kallonsa. A buɗe gidan kallon ƙwallo, mutum yana da talabishin a gida sai ya fita ya je kallon ƙwallo, domin can ne zai samu dama sha koken. Tsiyar da ake a gidajen kallon ƙwallo ƙarama ce. Dole ka sa ido akan hankalin yaro, ya hankalinsa yake, hankalinsa daidai yake ko akwai abin da ke taba hankalin, me yake sha? Jama'a mun lura, wannan wajibi ne iyaye su sa ido a unguwa.
Ko taba mutum yake sayarwa, ku ce ba ku yadda ba. Taba, sigari, ku ce ba ku yadda ba. Ku haɗa kai da lauyoyinku. To me amfanin bokon da kuka yi in dai ba za ku yaki ce ma kanku fitina ba? Ku haɗa kai ku ce mu a unguwan nan ba a shan taba. Idan mutum zai sha, sha a gida. An taɓa yin wani minista, ina ga ko lokacin Modibbo ne, wani dai minista da ya ce an hana shan taba a public places. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma aka daina. Dole mulki maganin isa. Ato ba sun ce wanda yake shan taba is liable to die young ba? Tunda zai die, ai sai a hana shi. Gaba gaba. Yawa, ina son mu lura, ko taba, bare shan wiwi, bare shan ƙwaya ko sai da cocaine. Kaji to, amma ƙasar da 'ya'yan manya suka lalace suke sha, sai abin ya koma halal. Domin mu doka a Najeriya, ɗan sanda yake fara karyata. A ce no parking, motar 'yan sanda ta yi parking, sannan ya biyo one way kuma ya sa siren. Ba haka suke yi ba? Shi yasa mutane ba su ganin mutuncin 'yan sanda hakikatan. Yawwa, ita gaskiya guda ɗaya ce. A to, ana faɗin gaskiya, kai ba za a faɗa maka ba dan kana ɗan sanda? Wa ya ce ka sa siren ɗin? To wa ya ce ka biyo one way? Wa ya ce ka zubar da mutuncinka? Dole a rena ka. To kaji, kuma gaskiya dole a gaya maka. Wanda yake jiran mala'ikan mutuwa, yana zai ji tsoron ka? Mu ga kanmu gaskiya. Sai kuma a tarbiyyatun nafsiyya, tarbiyyar rai, zuciya, rai. Ya za a yi mutum ya zama mai tausayi? Ya za a yi zama mai jin kai? Ya za a yi zama mai riƙon amana? Ya zama ransa tana masa faɗa. Shi tarbiyya ce mai zaman kanta. A fidda ma yaro alkhajal. Musa alkhajal ko? Alkhajal shine wata kunya wadda ta wuce iyaka, shine khajal. Idan aka zo ana yin wani abu, musulmi da kirista, sai aka ce a samu musulmi ya ba da, kirista ya ba da prayer, sai ya fito ya ci gaba da shirkarsa, fada kaza kaza, ita ihu. Da an ce musulmi ya fito, sai kowa ya noke. Ba wai ba su iya ba ne, wani hali ne da ake yaƙarsa a ilimin tarbiyya, shine alkhajal, jin kunya da ta wuce iyaka shine khajal. Idan haya'u ta wuce iyaka, sai ta koma alkhajalu, mutum ya zama yana jin kunyar ya fito ya yi abin da ya iya. Shi yasa kwakwazo a ƙasan nan yasa muke ganin 'yan kudu kamar sun fi mu ilimi, amma mun fi su cin jarabawa ba tare da sata amsa ba. Inda za a yi jarabawa ba sata amsa, nan arewa an fi su cin jarabawa. Don me? In ka iya, ka iya ne. Mu haka muke. Su kuma can a ana ganewa, kwakwazo suka fi mu, saboda mu muna da tsoron magana a gaban jama'a. To wannan khajalu kenan, ana cirewa yaro shi a tarbiyya. Sai kuma alkhawf, yaro ya zama matsoraci ko kuma ya zama alghadab, mai fushi. Duk waɗannan halayen aikin iyaye ne da malamin makaranta ya tsaya ya kalla ina ne zai rago. Ba a san mutum bai da fushi. Yawwa, rashin fushinmu yasa yau ake cutar mu. Lokacin su Sardauna, ko dai abu daidai ko a watsi, kuma shirye suke a watsi. Amma yanzu fa, da an ce za a raba ƙasa, sorry sorry, ku musu abin da suke so. Shi yasa za a zo a ce an ba da, an zo Police Academy, an ba da slot 15 wa Bayelsa, kuma an ba Kano 15. Kaga wanda ya wannan ai mahaukaci ne, bai da hankali wallahi. Ya za a 44 local government a can kenan, wani local government bai samu ba a tura ɗansu ba saboda reni, saboda an rena mu. Wayanda suke wakiltar jiha a gurin, turancin su bai rana ba, ba amfani. Shi a wannan ba tsari ba ne. Muna so kowace local government a bata, a bi abin haka. Sannan kuma local government ɗaya, ka ɗauki Igabi a Kaduna, ta fi jiha ɗaya a can, ta fi jiha. Katsina na da ƙaramar hukuma 33. Lokacin da aka ba da sadakan masara ɗin nan daga gwamnati, wai a ba da abinci don a ɗan lallashe mu, ana raba tirelan masara goma goma. Wai jiha mai ƙaramar hukuma takwas aka ba ta tirela 10, aka ce an tura wa Katsina 10. Akwai hankali a nan? Wannan rabon yayi? In ba ku yi magana ba, ba za a san kuna yi ba. Ha to, demokaradiyya ba gidan surutu ba ne. Kuma ku yi, dan me kuka koyi turanci? Ai ko dambe kama a yi, daga baya a shirya. An fahimta? A yi a majalisa, a yi dambe. An jima an ka gan shi, a Mr. John, sai ku gaisa, ɗazu kun yi dambe. In ba haka ba, wallahi cutar da ku za yi. Kun lura, ƙasan nan ba a raban daidai, kashin dankali ake yi, kuma wallahi laifinmu ne.
Bai yiwa ƙaramar hukuma 27 da mai ƙwara takwas ba ɗaya ba ne. Sannan a can local government ne mai 'yan ƙwarorin mutane, nan kuma unguwa ɗaya kaɗai ta fi su yawa. Mun fi su al'umma. Allah ka gyara zuciyarmu. Mu fa duk abin da aka yi ba daidai ba sai dai a yi haƙuri, amma haka za mu faɗe shi don ba daidai aka yi ba, kuma a tsaya a yi daidai. Wata jiha arewa ma mutum 10 aka bata. Su cika jami'o'inmu bayan sun cika nasu, su ƙi ba mu ƙofa ko yaro ɗaya ka nema ka rasa, amma mu su zo su cika Ahmadu Bello, su cika can wajen. In aka ci gaba a haka akwai matsala. Ato mu ba inda Allah ya ce mu cuci wani, Allah bai ce mu yi cuta ba, amma bai ce mu bari a cuce mu ba. A ba inda ya faɗa haka kuma. Yawwa, ka tsaya ka kwaci haƙƙinka. To yaro ya zama bai da tsoro, ya zama kuma yana da fushi amma ɗan daidai. Ba a son fushi ya yawa, amma ba a son mutumin da bai da fushi, dan za a cuci iyayensa yana kallo saboda bai da fushi. Mu ko iyayenmu mafaɗata ne. Yawwa, ka ji karatun yadda yake. Sai al-ijtima'iyya, yaro a ainihin mai tarbiyya ta zamantakewa, ya gane wannan babba ne, tsaran ubansa ne, wannan tsaran wansa ne. Kamar yadda muka taso, akwai majalisinmu, akwai na yayyanmu, akwai na yayyansu, akwai na iyayenmu. Amma yanzu mun koya wa 'ya'yanmu, wani saboda son 'ya'ya yana cikin abokanansa sai ɗansa ya zo ya tsalle ya faɗo ciki saboda bai nuna masa tarbiyya ba. Ba daidai ba ne. A ya kamata in kana zaune, in ba kiransa kai ba bai iya zuwa. An fahimta ai? Yawwa, ɗanka in ba kiransa kai ba, kana tsaye da abokananka, shi ma ya zo ya tsaya ma haƙuri, haka ka nuna masa. Kana tsaye da abokananka sai ya zo ya tsaya, ƙarshe ma ya sa baki a magana da kuke. Wato ai wajen bature kake ɗaukar tarbiyya, shi kuma bature ɗansa yana cewa "Daddy, you are lying, you are a liar." So kaga mutum na ce ubansa "You are a liar", ai kaga ya zama ɗan iskan duniya. Ba zai yiwu ba, ba yadda za a aikace babanka yana ƙarya. Kai da in za ka yi magana da mahaifinka sai ka saka plural of respect. Baba, me kuka ce? Baba, me kuka ce? Ba me kace ba, sai ka ce abokinka. Ba haka. Amma yanzu duk mun susuta abubuwa. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani ya lalace, wal aibu fina, mu ne matsala, mu ne matsalar zamani. Wa mali zamanina min aibin siwana, zamanin mu bai da wani aibu, mu ne matsala. To dole ka koya wa yaro zamantakewa. Sai a tarbiyatul fikiriya, wato gyara tunanin yaro. Rashin gyara tunanin yara ake sa ake samu wannan atheist kuke cewa ko mai wani turanci murɗaɗɗe, masu cewa ba Allah. Eh, wai ba Allah ko? Yawa, fikirar ce aka yaƙa, gasawul fikiri. Wannan lecture na yi ta a garin nan tafi a ƙirga kan yaƙan ƙwaƙwalwa. A wannan ƙasar an kawo min yaro, aka bani aikin karantar da shi alamtar Fatiha zuwa alamtar kaifa. An kai shi Ingila, ya yi firamare, ya yi sakandare. Ubansa ya taɓa yin ko minista ne, ya yi dai mukamai. Shi kaɗai ne namiji a wurin uban, duk mata ne, shi ne ƙaramin su. Ana ji da shi. Aka kai shi Ingila, ya firamare, ya sakandare, ya dawo. Wai ana so ya koyi karatun sallah ne ya koma, ba karatun addini ba wanda Allah zai tambaye shi, na sallah kadai. To ni kuma ni ne Allah ya sa na ci wannan kwangila. Fatiha zuwa alamtara kaifa, idan na zo sai a yi minti 30 ba a gano shi ba. Sai uwar da yake tana da ɗan saura sauranta, ita ce za ta jajirce ta taso shi a gaba. Yaro fa ya zama ƙato, amma ya za a yi? A zo ya zo ya zauna a cikin ɓacin rai, ya ƙagara ya bar ƙasar nan saboda yadda ake tauye haƙƙin ɗan adam. Can an jima in ya ɗan huta ya huta, sai tambaye ni, "Malam, ni ba ni da wani right that I can do something on my own? Someone forcing me. I was forced to." Forced ne ya kai. Ya ce ko da yake wai no wonder, sai ya ce wai ni da maman shi, wai malam, da kai da mommy you have problem. Haka muke yi da yaron nan. Wallahi jama'a, na bar karatun Fatiyar gaba ɗaya, na koma son yaron nan ya yadda ma akwai Allah. Wai kai da mommy your problem, kullum kuna maganan Allah Allah. A ce so Allah. Mommy tana disturbing, tana daga cikin mutane masu disturbing din mutum. Allah Allah. Malam, can you touch Allah? Can you feel?
Can you, kaga ya mai da wayannan organs ɗin da yake in ba don Allah mai wannan, yani wannan kafirci ne. Yaro ya sabule daga musulunci, an yaƙi tunaninsa, kuma iyayensa suka ɗauke shi suka kai shi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani ɗa ana haihuwarsa ne akan ɗabi'a ta musulunci. Iyayensa ke maida shi Yahudawa, su maida shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi. Haka nake fama da yaron nan. A wurin yaron nan ni da uwar shi duk mahaukata ne. A wurin yaron nan mutane ne mu da muke rayuwa irin ta dabbobi hamajiya, muna takurawa mutum. Wai yana ban labari kuma gashi bai da hankali, wato wayansa ya yi ƙasa, level ɗin wayansa. Wai I was sitting abin da wai na gamu, wai yana zaune ni kadai a nan, wai ba za a baka ka zauna kai kadai ba sai wani ya zo yana disturbing ɗinka yana maka magana. Na yi inviting ɗin shi, malam, na yi inviting ɗin shi? Ban yi inviting ɗin shi ba, ni kadai nake zaune ni kadai. I want to be alone. Amma wani mutum ba invitation ba ka ijo yana damun ka. Yani an gama da kwakwalwarsa, an mai da shi wani abu daban. Yanzu wannan yaron wata rana ana iya wa ubansa kara a ɗau minista a bashi. Ku je ku ce za ku gyara masallaci ku gani. Aiwa ubansa kara a bashi minista saboda ɗan gidan manyan 'yan siyasa ne. Kaga kenan an gama da mu, an gama cutar da al'umma, saboda bai san shi kanshi, bai san kanshi ba, bare ya san waninsa, kuma bai san yunwa ba, bai san talauci ba. Hasali ma abin da uban ya bari, iyalan tun da mata ne ba su iya riƙe dukiyar, sai dai ga ta nan ana kallonta kawai. Haka ake yi, ba su iya ma manajin abin, ya fi ƙarfin kansu. Yanzu wannan ne wata rana zai ce yana takarar gwamna, ko kunya ba zai ji ba, zai nemi gwamna. Ya zo ya ce an ce in gaida ku, ce ka gaida mutane, ce an ce ana gaida ku. Shi bai san magana ma da ya kamata yi ba. Ga su muna gani, sai ya fito takara ka gane ashe lutu ne wawa, magana ma ta fata baki bai iya ba, saboda an yaƙi mai fikirarsa. Shine gazul fikiri. Malamai suka ce ashaddu min gazul sila, gara a sa makami a dagargaza ku a yaƙe ku da a yaƙi kwakwalanku da na 'ya'yanku da na matanku. Domin shine za ka ga mutum ɗanku ne, irin fata ku ɗaya, irin jikin ku ɗaya, ma yana yaƙar ku, saboda ƙwaƙwalwa an riga me an yaƙe ta. Jama'a, tarbiyyar nan da ake ta magana tana da faɗi, tana da girma, abu ne muhimmi wanda ba abin da muka yi gaskiya, amma alhamdulillah da ɗan abin da muka tsinka muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mana albarka a ciki. Insha Allah za mu tsaya nan sai wata munasaba idan Allah ya haɗa mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.